وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa musulmi. To, muna taya junanmu wato jaje, ko mu ce muna taya manzon Allah da iyalan gidansa jaje na wannan masifa da bala'i da al'umma suka haifar masa. To, da yake an ce za a ɗan yi magana ne a taƙaice kuma babu lokaci. Na farko, waƙiyar Ashura waƙiya ce wacce take ba a lokacin Ashura ba ne aka assasa ta. Wato, an assasa ta tun lokacin da Allah Ta'ala ya halicci Annabi Adam. Allah ya yi umarni ga Iblis ya yi wa Annabi Adamu sujada. Ya ƙi ya yi wa Annabi Adamu sujada. Ya fake da cewa shi ya fi Annabi Adamu a lissafi irin nashi, saboda shi an halicce shi da wuta, Annabi Adamu an halicce shi da yumɓu, wato ƙasa. To, amma a zahirin dalilin da ya sa ya ƙi yi wa Annabi Adamu sujada shi ne a cikin Annabi Adamu, cikin zuriyarsa, akwai manzon Allah zai fito. Saboda haka wannan dalilin da ya sa Iblisa ya ƙi yi wa Annabi Adamu sujada saboda ƙiyayyarsa da manzon Allah shi ne asali. Daga nan aka fara assasa yaya za a yi manzon Allah kar ya zo nan duniya. Wata rana Annabi Musa alaihi salam ya haɗu da Iblis. Cikin har yanzu ba za ka sare ka bar abin da kake ba. Yi masa nasiha kamar yau, ci ka roƙa mun Allah. Annabi Musa ya roƙa Iblis Allah, Allah ya ce, ai ni bai mun laifi ba, umarni ne na bashi, idan yau ya cika wannan umarnin, shi kenan kalas. A gaya wa Iblis, ya ce shi dai ba zai yiwu ya yi wa Annabi Adam sujada ba, saboda manzan Allah zai fito a tsatsansa. To, tarihi ne mai tsayin gaske, amma ranar da aka samu lokaci, insha Allah ga. Amma a taƙaice abin da nake so na ce shine, duk abin da ya faru a Karbala an yi huce haushi ne saboda daraja da ɗaukaka da martaba da Allah ya ba manzan Allah. Dan me yasa Allah zai fifita manzan Allah a dukkanin halittu? Su ba sa so. Su ba sa so. Abubuwa da dama gaske ya faru lokacin da Annabi Ibrahim za a jefa shi wuta. Sun rasa yadda za su yi saboda zafin wutar, mutum ba zai iya ya kai kusa da ita ba. Iblis ya zo ya ba da shawara. Yana daga cikin ranar da Iblis ya yi murna, murna mai yawan gaske cewa yau ya samu wata gaba. Idan aka ƙona Annabi Ibrahim ya zama baya duniyan nan, to yanzu manzon Allah ba zai zo ba. Saboda idan ka dubi sassalar manzon Allah ta kai ga har ya zuwa ga Annabi Ibrahim. Saboda haka yanzu idan ya zama babu Annabi Ibrahim, shi kenan manzon Allah ba zai zo ba. Ya shirya musu yadda za su suka yi. To amma dai a nan Allah Ta'ala ya nuna shi yake da iko da komai. Sun yi, kuma Allah bai yarda ba. Maimakon wutar ta zama ta ƙona, sai ta zama rahama gare shi mai sanyi.
To suna abubuwa suna nan da yawa wanda an ta ɗaɗɗaurawa ne, yaya za a yi ya zama manzon Allah bai zo doron ƙasa ba. To bayan manzon Allah ya zo duniya nan, to sai gaba ta ƙaru. Sai Iblisa da 'yan koransa ka cikin yaya za a yi su kawar da shi bayan ya zo. To abu ya gagara. Aka dawo kan Sayyida Zahra, suka yi abin da suka yi. Aka dawo kan Amirul Muminin, shi ma suka yi abin da suka yi, har ya zuwa kan Imam Hussein. Shi ne suka samu suke ganin cewa sun ci nasara akan Imam Hussein, cewa abin da suka jima suna fata ya yi bai yi ba, amma yau sun samu nasara sun kau da Imam Hussein. Amma asali manzon Allah suke fata kar ya zo doron ƙasa. Allah bai nufa ba cewa ba zai zo, Allah ta'ala ya nufa ya zo. To da ya zo, ya za su kawar da shi? Bai yi ba. Ya za su kawar da iyalan gidansa ya zama an shafe su, babu su? To sai suka abin da suka yi a Imam Hussein. To abin da suka yi a Imam Hussein ya rufe tarihin iyalan gidan manzon Allah ne? Bai rufe ba. Ya ma daɗa bayyanar da waye manzon Allah, wanne irin matsayi yake da shi a wajen Allah, su wane ne iyalan gidansa. To wannan ɓangaren kenan. Sannan idan na dawo zuwa ga mu 'yan uwa, wannan zaman majalisi da ake yi zama ne wanda Allah ta'ala yi mana falala da baiwa wanda ba don mun cancanta ba. Wilaya aba ce wacce ba kowa ake ba. Idan Allah ta'ala ya baka wilaya ga a'immatul huda, to ka gode wa Allah, ka gode wa iyayenka, ba ƙaramin rahama ba. To zaman makoki na Imam Hussein yana da abubuwa da damar gaske wanda ya kamata a ce mu yi la'akari da su kuma mu dubi da su. A gurare da dama waɗanda suka ci gaba a irin wannan zaman makokin, to akwai ababe da dama wanda suke yi, muwa kuma ba zai gagare mu ba, za mu iya daidai gwargwadon abin da muke da shi. Na farko, ya kamata mutane su san cewa wannan zaman makokin ibada ne, ibada ne. Idan mutum zai zo, to ya karkaɗe zuciyarsa, ya ji cewa yanzu ya zo ya ne domin ya ibada. Kada ya zama wani abu ya sa ka ɓata ibada da kai. Idan da a ce za ka zo nan sai wani ya maka kuskure, to ka iya ƙoƙari ka yi tahammuli, kadda ka nuna fushinka a kansa, ka ba shi uzuri saboda ibada ka zo. Idan ka yi wani hayaniya, akwai yiwuwar ka ɓata ibadarka. Sannan ya kamata a ce muna da tsari, saboda babu waɗanda ya kai Shi'a a duniyar nan tsari. A Iraki ana taro, taron da duk duniya ba wanda ya kai shi yawa. Ko aikin hajji bai kai taron 40 yawa ba. Amma saboda tsari da suke da shi, ba za ka samu yanzu an jiwa wani rauni ko wani ya mutu ba. Kuma su suna bin umarni. Duk abin da jami'an tsaro da harisawa suka tsara, kowa shi yake bi. Ko da ma kuwa ka taho sai suka ce maka ba za ka bi nan ba, nan za ka bi. Duk sanka da wannan ba su kake kallo ba, Imam Hussein kake kallo. Sai ka dawo sai ka bi inda suka nuna maka. Ba za su taɓa yarda wai wani ya ɓata musu rai ba, alhali su ga abin da suke so suke nufi su yi. Sai wani jami'i ya ce musu ba za a yi fitan ba ko ba za a yi wannan abin ba, to za su ce shi kenan. Ba sa yarda ya zama yanzu wani ya sa zuciyarsu ta taso, su suna duba Imam Hussein. Sannan mutane ne wanda suke da girmama mutane. Duk lokacin da za ka zo wajen zaman makokin Ashura, to akwai buƙatar ka ji cewa Kai ka fi kowa ƙasƙanci a wannan zaman makokin Ashura, ba kai ka fi kowa ba. Saboda abin da suke cewa shine, shi Imam Hussein ya yi huɗuba a mutanensa lokacin da aka tare shi, ya ce kowa ya kama hanya ya bar shi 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 kaɗai, dama ba kowa ake nema ba sai shi. Da abin da za a yi, yana musu godiya da irin tsayuwa da suka yi, amma dama ba su ba ne, saboda haka su tafi. Su a wajensu shine wannan huɗuba da Imam Husaini ya yi wani ƙasƙan da kai ne, ya nuna cewa shi ya yarda shi a kashe shi, su duk su rayu, su koma gidajensu, su su rayu, shi a kashe shi. Shi ne ya fi su wato ƙasƙan da kai. Saboda haka su duk lokacin da suke zama makokin Ashura, to suna zama ne da niyyar cewa abin da Imam Husaini ya yi na ƙasƙan da kai, to yanzu su suka fi kowa ƙasƙan da kai. Saboda haka idan suka zo wajen zama makoki, suna kallon kowa ya fi su. Sannan kuma yana da gayan muhimmanci mutane su san ciyarwa da ake yi na zama makokin Imam Hussein. Ciyarwa wani abu ne wanda su Iraƙawa Allah Ta'ala ya musu wannan baiwa da falala. Ba na mantawa, ina jin shekara 2 da ya gabata ko 3, Malam Ahmad Tijjani sun je Iraki domin 40, yake cewa sai ya yi magana wannan karan, ya ce wa 'yan Iran, idan za ku shiga Iraki, to abin da kuka je za ku raba al'umma, za ku hidima, to ku ba Irakawa su yi hidima, saboda su Allah Ta'ala ya musu falala da baiwa na yin hidima a al'umma. Ya ce amma shawara nake baku, ba ina baku umarni ba ne, ji Said. Lalle Allah ya ba su wannan falala ɗin. Suna ce mana abin da ya zaunar da ƙasar su lafiya, saboda ita Iraki, in an ce ma yanzu kana Iraki, wanda bai sani ba zai ce kayya kayya kayya, kana wajen yaƙi. Sun yi sama da shekara 40 ba sassautawa suna yaƙi, daga wannan sai wannan. Tsakanin Iran da Iraki ma Amerika ta haɗa su faɗa, sun yi shekara 8 suna wannan. To su ce abin da ya sa suka samu zaman lafiya, ciyarwa da suke yi na infaki. Sannan 'yan kasuwansu, abin da ya sa suke samun ci gaba shine ciyarwa da suke yi. Kuma lalle haka ne, za ka ga mutum ya ɗan kasa kaya a tebur, kafin shekara ta zo ya samu ci gaba, yanzu ya bar tebur ya koma shago. Ba zai yi ka san mutum a shekara ka ga bai samu canji ba. Za ka samu yara ƙanana suna asusu domin ciyarwa a lokacin Imam Hussein. Saboda haka yana da gayan muhimmanci 'yan uwa waɗanda suke da shi da wanda ma babu, ka bayar da babunka domin ciyarwa. Duk wanda ya ciyar domin Imam Husaini, ranar gobe kiyama sun yi alkawari su ma za su ciyar da kai. Ka ga mai kamanta. To gaskiya kar mai rowa, in an yi insha Allah, Allah Ta'ala zai fata. Kada mutum ya ji ba shi da shi, yana da gayan muhimmanci. Kuma yana da gayan muhimmanci magana da muka yi akan tsari. Kar mu lura wanda suke ce mana mu zauna a nan, kar mu lura da su. Mai maganar ma kar ka lura da shi, me yake cewa ɗauki. An gane, kada ka lura da shi, me yake cewa ɗauki. Idan muka yi tsari wannan taron namu, duniya ne take gani. Ko da na ga takalma a nan, sai da ne magana ni ce ko takalman nan bai kamata a ce ana kawo su nan ana ɗaukar hoto ana watsa su a duniya ba, bai kamata ba. Amma dai tun da babu da yanayi da zai sa misali a ce nan duka tiles ne, muna da wajen ajiye takalma a waje, kowa ya ajiye, sannan a yi insha Allah wata rana. Muna fata 'yan uwa za su bayar da haɗin kai a wannan taro. Kadda ka duba wani waye wannan, Haris ne ko ɗan jeshi waye ko ma waye ya ce ga yadda aka tsara bi ba, kar ka kalle shi. In mutum ya yi magana, ya hau kan wannan mumbari yana magana, ya faɗa abin da ya kamata, kar ka kalle shi, kalli abin da ya faɗa. Kuma wannan shine hisabin hankali. Allah Ta'ala ya sa mu a cikin ceton Imam Husaini, ya tayar da mu tare da masoya Imam Husaini bi haƙƙi salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.